Yana ƙoƙarin tada fitina da bijirewa da saɓa wa umarnin jagorori da nuna ba su kai ba da tunzura matasa domin tada hankali a jami'ar ATBU da sauran jami'u da ke ƙasar nan. 'Yan uwa, zan sanya muku wannan bidiyo, zan yi tsokaci daga baya, ku saurara ku ji irin maganganun da yake faɗa masu haɗarin gaske.
Don mu da mu ɗauka shiru shiru zaman lafiya, tunda abin ya zama haka, mu je a bamu hakkin ba mu yadda ba. Kowace jami'a ta ware mana filin mu, mu zo mu gina masallaci daga in ba ta in ko za ta ba mu masallaci cikin masallatan ta ce mana ga masallaci, wannan fa shine zaman lafiya mana. Amma mun zo kokkore mu ko hana mu shekara da shekaru, in za mu yi sai su kora. A zo ana wazifa ma daga yara mun shigo sun ɗauki zani, ko a zo a kulle masallatai. Kullum yawo muke jami'a jami'a muna roƙon wata jami'a take wata jami'a take roƙon waya bata masallaci, don dai an san jami'a da zaman lafiya. In ko suka in wai wanda yake ce ba zai zaman lafiya ba, da Allah ya mu yanti jami'a ba za mu zauna lafiya ba, kan waye ne yake da rigima ne? In aka kai mu cewa muka ce mu ne ba mu son zaman lafiya, za zaman lafiya a ƙasar ne? Amma kowa ya san mu mutane no trouble, mu zaman lafiya muke. Wallahi da su ake hana abin da aka hana mu, da duk makarantu ana yaki. Ko za mu yadda wani ya zo ba shi, duk wanda bai ga aqidar mu bai zai shugabance mu ba. Shi mana mutumin da zai hana ka ka yi zikiri, wai ya ce ka dawo masallaci, bai za wannan yau dara ne. Muna gaya wa makarantu, mu ma muna da baki, muna da jama'a, a dawo mana da filayen mu, mu gina masallatan mu. Ba rigima bace, duk jami'a ta ba mu makaranta mu yi, mu gina masallacin mu, mu yi wazifan mu, mu yi maulidan mu, mu yi duk activities din mu. Amma ba adalci bane a ce wai a'a, mu ba za a ba mu ba. A ba kowa ma mana, mu mun yarda ba kowa, kowa kowa mutum ya aqida makaranta dai a bashi ya zo ya kanta masallaci. Ai makaranta ba wajen koyon addini bane ko wajen karatu ne, wanda zan zo kan ɗana ka zo makaranta ka canja masa wani ra'ayi ba. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Sai muna kira ga hukuma ta shiga wannan magana, a ba mu filayen mu na waje, ba ma yadda ma a ce mu riƙe a masallaci, ba mu namu kawai don a zauna lafiya. Duk shekarun cutar mu ake, suna hana mu zikiri, amma sun yadda a bari, sun yadda su bari a yi rawa, sun yadda su bari a duk abin da za a yi, amma masu zikiri sun ce ba za a yi ba. Jama'a, wani masifa ne wannan. Kuma wasu fa suna kiran su ƴan uwanmu ne fa musulmi. Ina za a zauna lafiya a arewa in ana irin wannan? Dan uwanka bai abun kunya bane malami ya hau minbari ya ce wai saboda an ba wani waje ya je karanta wazifa ya sauka daga limanci. Ko sai ne to da Allah ya yi wannan ba abun kunya bane? Kada zaka ce alhamdulillah saboda shugabancin da nake yanzu ma makaranta, saboda mun ƙara samun ƙari, dan ɗari ga Tijjani masu samu masallacin su, ba shi kenan ba. Amma a zuwa tare da rigima dai wa zuwa SSS ake yi, wa ɗaya suna shiga, me yasa SSS cikin wannan magana inda gaskiya ake yi? Ba mu da rigima ba. An ba mu fili mun ce za mu gina, khalas, bai alhamdu, mu je mu gina. Mu ba ma san ba masallacin su na jami'a, su riƙe kasu su ba mu na mu gina, saboda zama lafiya. Allah ya taimake mu. Kuma wannan shine ra'ayi duk Tijjani a Najeriya. Abun yayi yawa. In ta kai mu kai FSS din ba kotu za mu kai su don ai scrapping din su, ba sa son zaman lafiya a Najeriya. Su gyara, tunda Allah ya ba su amana, an ce su ne shugabannin musulunci na makarantu, su gyara su ba wa kowa haƙƙinsa. In ba haka ba za mu taru mu rubuta takarda wajen gwamnati ai scrapping din ƙungiyar gaba ɗaya, saboda zama lafiya. Allah ya taimake mu. Allah.
Babban abin da ya fi bani mamaki a cikin maganar malam shine cewa za su kai kotu. Don me za ku kai kotu? Don me? Don an ce a zo a yi addini irin addinin da Allah da manzonsa suka shar'anta, ba tare da kawo ra'ayin wani ko fahimtar wani da ta saɓa da abin da ya tabbata a Kur'ani da Sunna. Domin menene? A ga an tsarkake addinin a cikin makaranta. Wato jama'a, ya kamata mu lura, duk lokacin da aka ce a tsaya a yi addini irin addinin da ya tabbata ya zo daga waye? Daga sunnan Annabi, daga maganganun Allah, umarnin Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa sallama, kada a ƙetare. To fa duk waɗannan firak ɗin, duk waɗannan ƙungiyoyin ɗariƙun duka a rushe su. Za ka ga sunna ita kaɗai take tafiya. Domin menene? An ce a tsaya a yi addini irin addini wanda yake tabbacacce. Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ta dakatar da dukkanin wani activities na addinai bayan sallah na kamsu salawat da kuma sallan Juma'a. Wannan dalili ya sa wannan bawan Allah yake ta ɗaga jijiyan wuya har yana maganan ɗaukan matakin kotu. Kuma da yake maganan murna ya kamata shi limamin ya yi, ba sauka ba, a lokacin da aka danƙa musu masallaci domin su ci gaba da gudanar da aƙidansu. Ai ba maganan ko son haɗin kai shi wannan mai magana yake yi ba. Domin a lokacin da kake buƙatar haɗin kai, ba rarraba masallaci ake buƙata ba, a zo a haɗu a wuri guda A yi abin da ya tabbata, domin ita wazifan da kuke yi ku kuka kawo ta, ba musulunci ba ne. A taro a shimfiɗa ƙyalle ana wazifan nan ba addini ba ne. Kun fi Annabi iyawa kenan, sallallahu alaihi wa sallam? Shi Annabi bai yi ba sai ku ne 'yan na'iya, ku ne 'yan na'iya. Sahabbai ba su yi ba, ku ne 'yan na'iya. Tabi'ai ba su yi ba, ku ne 'yan na'iya. Tabi'u tabi'in ba su yi ba, ku ne 'yan na'iya. Waɗannan mutane fa yaƙar addinin ma suke. Shi yasa duk lokacin da aka ce a tsaya a taƙaitu akan abin da ya tabbata, to a lokacin za ka ga hankalinsu ya tashi, suna tada jijiyoyin wuyansu dangane da wannan. Abu na gaba, 'yan uwa, ya ce a jami'o'i an jima ana musu haka. Wato nufinsa a jami'o'i so yake yi kawai a je a ce ga masallacin 'yan ɗariƙa, ga masallacin 'yan Izala, ga 'yan Ƙadiriya, ga duk a rabu, ba a haɗu a wuri guda ba, a rarrabu. Wanda Kiristoci suna da waɗannan ɗariƙu, suna da waɗannan ƙungiyoyi, amma menene? Babu inda aka taɓa yin hakan. Kuma wannan shine asalin tada fitina, ka zo da abin da ba tsarin da aka tsara ake tafiya a kai ba. MSS dai kowa ya sani, kowa ya sani ba tana wakiltar wata ƙungiya ba ne ko wata ɗariƙa, a'a. Kuma jagorori da ake ɗaura su, limamai da sauransu, iliminsu ne ya kai su fa. Shi mai maganan nan ba shi da ilimin da za a ɗauki wannan, ina ma ya tsaya ya karatu? Saboda haka jama'a, mu ji tsoron Allah. In har haɗin kan muke so, kamar yadda Allah yake cewa wa'tasimu bi hablillahi jami'an, ku haɗu akan igiyar Allah gaba ɗayanku. Sai Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarraba, kada ku karkasa, kada ku ɓaɓɓalle. A wani ayan Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu waktalafu min ba'di ma ja'aka min albayyinat. Saboda haka jama'a, duka irin waɗannan abubuwa da kuke gani na rabe-raben kan musulmi, na irin wannan rikirkice-rikirkice da tashin, duk fa ta samo asali ne ta dalilin waɗannan firƙoƙi, ɗariƙu da ake buɗewa. Ya za mu kanmu ba ma ƙungiyar Izala muke inkarinta, muna inkarinta. Mutum ya tsaya a sunan da Allah Ta'ala ya sanya mai, musulmi. Idan kwamacala ya yi yawa, ya shiga cikin hargitsi masu irin waɗannan firƙoƙi, ya ce shi ahli sunna ne, wato mai riƙo da sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi kenan ka kuɓuta. Amma ka ce kai ne ɗan Izala, kai ne ɗan Ƙadiriya, kai ne ɗan Shi'a, kai ne ɗan ɗari, ina ka bar sunan da Allah ya sanya maka? Allah ya ce ku kira kanku musulmi. Sunan da ya saka mana, ƙyaman sunan da Allah ya saka maka kake yi, ko kuma sunan ne bai ishe ka ba sai ka ƙara da wata? Kuma kai da kake yin ɗariƙan wani, shin annabin bai zo da ɗariƙansa ba ne? Shin ɗariƙan annabin ta kasa maka ne, ko ka rena ta ne, ko bata kai ba ne, ko bata ishe ka ba ne? Mu dai hanyar Annabi ya ishe mu, ɗariƙar Annabi ya ishe mu, ɗariƙan Annabi ya ishe mu. Babu wata ɗariƙa da za mu kalle ta ballantana mu bi ta wallahi bayan na Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mu da muke da Annabi Muhammad, yaushe za mu kalli wani dauɗa? Ubangiji Ta'ala ya datar da mu, ya shirya da mu, ya ba mu zaman lafiya da tsaro a ƙasar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.